أصون النفس أحميها بنور الله أهديها.
أصون النفس أحميها بنور الله أهديها.
بحب الله أسقيها لتفرح عندما تلقى.
Bismillahi walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwana masu albarka, ci gaba da karatunmu cikin littafi mai albarka, Risalatu Ibn al-Qayyim ila ahadi ikhwani. In ba ku manta ba, a karatunmu na baya lallai mun fara wannan risala mai albarka wacce wannan malami Bajami al'allamatul Humam Muhammad ibn Abi Bakr ibn Ayyub al-Mulaqab bi Shamsuddin ad-Damashqi al-Mukanna bi Abi Abdullah ya wallafa ta, ko in ce ya rubuta ta, ya tura ta wa ɗan uwansa Ala'uddin, wanda a cikinta a farko-farkonta tabbas ya yi addu'a guda uku masu muhimmanci wa ɗan uwansa. Ya roƙi Allah subhanahu wa ta'ala ya kyautata ma ɗan uwansa a rayuwarsa ta duniya da kuma lahira. Sa'an nan ya roƙe shi ya sanya ɗan uwansa ya zama mutum mai amfani wadda ke amfanar da bayin Allah. Ya kuma roƙi Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya ɗan uwansa ya zama mai albarka. Kamar yadda kuma na ambata a baya, lallai irin waɗannan addu'o'i a farkon wasiƙar da mutum ya rubuta wa ɗan uwansa lallai zai ƙara masa ƙarfin gwiwa wajen ya ga ya karanta saƙon da ke cikin wannan wasiƙa ko saƙon da aka turo masa. Kuma lallai irin wannan za mu ce maluma ko duk mai yin wasiƙa yana da abin koyi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda yakan buɗe wasiƙunsa da ya tuttura wa mutane ta hanyar yin sallama, wadda kuma sallaman musulunci ta ƙunshi addu'a ne da fatan alkhairi ga wadda aka tura masa wasiƙa. In musulmi ne sai a masa sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu min fulan ila fulan. Ka fara wasiƙar ka da sallama, ka ce daga wani zuwa ga wani. Idan kuma ba musulmi ba ne, shi ma ka fara da cewa assalamu ala man ittaba alhuda, amincin Allah, tsirarwa wato tsira daga Allah ya tabbata ga duk mutumin da ya bi shiriyar Allah. Wato kana fatan wannan kafiri da ka tura masa wasiƙa, ka tura masa saƙo wadda a ciki la'alla ka masa bayani akan addinin Allah, kake fatan Allah ya shirye shi, kana fatan Allah ya sa ya bi shiriyar kuma Allah ya amintar da shi. To dai Ibn al-Qayyim yayi addu'a wa ɗan uwansa addu'o'i guda uku. Addu'a ta ukun ita ce yayi addu'an Allah ya sanya shi ya zama mai albarka. Albarka kuma a harshen Larabci albaraka, wadda kuma abu ne da ake samunsa daga Allah shi kaɗai, wal barakatu min Allah, kamar yadda zo cikin hadisi. Albarka abu ne da Allah shi yake tsarma shi ko tsarmata ga abu ko kuma ya zare. Sai a ce wannan abin an zare albarkansa, wannan abin abu ne mai albarka. To dai a harshen Larabci albarakatu shine annama'u wa ziyada, yayin da kuma a shari'a lallai mun ga maganganun salaf ko kuma salaf musamman a tafsirin ayan waj'alani mubarakan aina ma kuntu, Annabi Isa ya ce Allah ya sanya shi ya zama mai albarka a duk inda ya samu kansa. Maganganunsu ba sa fita daga ma'anan Allah ya sanya Annabi Isa ya zama mu'alliman lil khair, wadda shine abin da malam a nan ya ci gaba da faɗansa a cikin wasiƙar tasa. قال الله تعالى إخبارا عن المسيح عليه السلام: وجعلني مباركا أينما كنت، أي معلما للخير داعيا إلى الله مذكرا به مرغبا في طاعته. Maganganun salaf in ka duba tun daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma tabi'ai wajen ƙoƙarin fassara irin wannan ko wannan aya da take gabanmu, za ka ga ma'anan gaba ɗaya zai kai ya komo ne kan cewa in mutum ya zama mai albarka to za ka ga yana karantar da mutane alheri, mu'allima lil khair, baya karantar da su sharri, yana karantar da su abin da zai zama musu alheri a ɗaiɗaikunsu ko a al'umma gaba ɗaya a nan duniya, sa'an nan kuma ya zama musu alheri ko ga ɗaiɗaikunsu a gidan lahira. Sa'an nan Mutum mubarak wadda ake fatan duk mai da'awa ya zama haka shine da'iyan ila Allah. Ya zama mutum mai albarka shine mai yin da'awa zuwa ga Allah. Saboda albarka gaba ɗayanta tana cikin mai bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala. Shi kuma mai da'awa yana kiran mutane ne zuwa ga a bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala. Muzakkiran bihi, wadda zai rinka tunatar da kai Allah, ya rinka tsoratar da kai azabar Allah, ya rinka gaya maka abubuwan da Allah ya tanadi na ni'imomi. Yana tunatar da kai Allah koyaushe saboda ka kasance akan madaidaiciyar hanya. Muraghiban fi ta'ati, ya rinka kwadaitar da kai kan biyayya ma Allah subhanahu wa ta'ala. Takaice ma'anan mubarak a cikin ayan, in ka duba maganganun salaf ba zai fita daga abin da malam ya dunkule a nan ba. Su kuma maluma na baya-baya irin su Ibn al-Qayyim rahimahullah da malamin su Ibn Taymiyyah da dai wadda suka tafi akan tafarki na magabata, suka tafi akan tafarki na Ahlus sunna wal jama'a, suna ƙoƙarin fassara alqur'ani ne sashinsa da sashi. In aya ta zo a nan sai wata ta zo makamanciyarta wadda ta ƙara bayani, sai a ɗauko wannan a fassara waccan. Haka kuma akan fassara Ƙur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, haka akan fassara Ƙur'ani da maganganun sahabbai waɗanda suka rayu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma tabi'ai waɗanda suka rayu da sahabbai, sai ya zama an fahimci addini kamar yadda magabata suka fahimta. Su maluma na baya-bayan nan idan sun kalli maganan Ibnu Abbas da Mujahid da wane da wane, sai su tattara su su dunkule maka ma'anan. Don haka dai ma'anan mubarak a cikin wannan ayan ba zai fita daga mu'alliman lil khairi da'iyan ila Allah mudhakkiran bihi muraghiban fi ta'atihi. Ibn al-Qayyim yana addu'a cewa Allah ya sa dan uwansa ya zama mai karantar da mutane alheri, yana da'awa zuwa ga Allah ba zuwa ga kansa ko zuwa ga wani abun daban ba, sa'an nan kuma yana tunatar da mutane Allah, sa'an nan yana kwadaitar da mutane su rinka yin da'a ma Allah subhanahu wa ta'ala. Yace fa hadha min barakatir rajul. Wannan kuma idan mutum ya zama akan abubuwan da aka ambata cikin kalmomi guda huɗu da suka gabata, wannan shi ke nuna cewa mutum yana da albarka. Wa man khala min hadha, wanda ya zama baya karantar da mutane alheri, baya yin da'awa zuwa ga Allah, baya tunatar da mutane Allah, baya kwadaitar da su kan da'a ma Allah subhanahu wata'ala, shi kan gaba ɗaya babu wannan a rayuwarsa. Da'awa ya ɗauka wani abu ne da kawai ba dole sai an yi ta ba, shi kawai ya shirya akan kansa ya ishe shi, ya zama ya ajiye da'awa gefe guda. Wa man khala min hadha faqad khala min albaraka, wato ya wofanta daga albarka. Sa'an nan wa muhiqat barakatu liqa'ihi wal ijtima'u bih, idan aka haɗu da shi ko aka zauna da shi ko ana mitin da shi, ba zai karantar da mutane alheri ba, ba zai musu da'awa zuwa ga Allah ba, ba zai tunatar da su Allah ba, ba zai kwadaitar da su da'a ma Allah subhanahu wata'ala ba. To wannan in ma an haɗu da shi, haɗuwar da aka yi da shi in ba ta da albarka. Saboda la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas. Annajwa da haɗuwa da ganawa da mitin, in dai idan aka zo wannan haɗuwar babu nuna mutum alheri, sawa'un alherin duniya ko lahira, babu kiran mutum zuwa ga Allah, babu tunatar da shi Allah da tsoratar da shi Allah, babu kwadaitar da shi kan biyayya ma Allah subhanahu wa ta'ala, to irin wannan ganawan ba ta da alheri. La khaira fi kathirin min najwahum, yawancin ganawan mutane babu alheri a ciki. Wanne ne kawai mai alheri? Illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce illa man amara bi sadaqatin aw ma'ruf, al'amru bil ma'ruf, wadda a cikinsa akwai al'amru bis sadaqa da kuma al'amru bi al-islahi bainan nas. Amma saboda muhimmancin sadaka da cewa alheri ne sadaka da albarka ne da take tashi daga wadda ya yi ta zuwa ga wadda aka yi masa ita ya amfana, ɗauka talaka ko mabukaci ka masa sadaka, sai Allah ya ware ta cikin al-ma'ruf, wadda ya ce idan mutane suka gana sai suka yi umarni cewa a yi sadaka ɗin, to cikin wannan ganawan akwai alheri. Wato sadaka ɗin yana cikin ma'ruf, amma a yadda ka'ida take nunawa, maluma suna cewa idan abu yana da muhimmanci tare da cewa yakan shiga cikin bayani dunkulalle da aka yi, to akan yi ƙoƙarin kuma mai ware shi Sai a yi bayani a kansa bi khususihi, saboda a nuna muhimmancinsa. Haka islahin bainan nas, sulhu tsakanin mutane. An samu rashin fahimta, idan aka zo aka zauna aka yi sulhu tsakanin mutane, to irin wannan ganawa, irin wannan haɗuwa ɗin akwai albarka da alkhairi a cikinsa. Shi ma kuma ya shiga cikin ma'ruf. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa man yaf'al dhalika ibtigha'a mardatillah fa sawfa nu'tihi ajran azima. Idan mutum yana so Allah ya bashi lada a kiyama, ya bashi lada a kiyama, to yayi waɗannan abubuwa guda uku: al'amru bis sadaqa, al'amru bil ma'ruf, al'amru bil islahi bainan nas, yayi shi ibtigha'a mardatillah, yana neman yardan Allah, to sai ya samu lada. Amma kamar yadda Ibn Rajab yake bayyanawa, idan mutum ya aikata su ko da bai nufi Allah ɗin da su ba, a ce ya ce mutane su yi sadaka sai kuma su yi ɗin, ko ya ce su aikata ma'ruf, abu mai kyau, abu sananne a shari'a, ko kuma ya ce su yi sulhu, sai ya zama kuma ya yi haka ne don yi suna a wajensu, don ya yi aji a wajensu, bai nufi Allah ba, to dai duk da haka akwai alkhairi cikin wannan ganawa. Saboda Allah ya tabbatar da alkhairi din, yace la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas. Akwai alkhairi saboda me? Wani zai amfana. Alherin wato yayi naso har wani ya amfana da shi. To amma kai da kai wannan, in kana so kuma ya zama dalilin samun lada, dalilin tsira a wajen Allah, sai ka yi shi da nufin neman yarda da neman ladan Allah subhanahu wa ta'ala. Wa man yaf'al dhalika ibtigha'a mardatillah fa sawfa nu'tihi ajran azima. Jama'a, muna roƙon Allah ya sanya mu daga cikin bayansa masu albarka, wadda in an gana da mu ko aka haɗu da mu, za mu karantar da mutane alheri, za mu musu da'awa zuwa ga Allah, za mu tunatar da su Allah, za mu kwaɗaitar da su kan da'a ma Allah subhanahu wa ta'ala. Ba kamar bayin nan da aka ɗebe aka kwashe wato albarkan haɗuwa da su, bal tumhaqu barakatu man laqiyahu wajtama'a bih. In mutum ya zama ba ruwansa da da'awa, idan aka haɗu da shi, to haɗuwar gaba ɗaya Allah ya kwashe albarka cikinta. Fa innahu yadhi'u alwaqt fil majarayat. Saboda haɗuwa da irin wannan lokaci yakan tafi ne kawai cikin majara jara, a ce kaza bai gudana ba, ai kaza shi ma har yanzu ba a yi ba, a yi ta tattaunawa wasu maganganu, wasu abin haka, wanda daga ƙarshe dai ba wata fa'ida da aka tsinka daga wannan. A ce kaza bai gudana ba, kaza bai yiwu ba, kaza shi ma bai samu ba, sa'an nan a ce kaza kuma ya yiwu, kaza kawai a ta ɗuɗɗuka da abubuwan da ba su da albarka, ba su da wata fa'ida, sai lokaci duk ya tafi, wadda kuma duk abin da ya tafi na lokacinka tabbas ba zai sake dawo maka ba, sai zama mutum ya yi asaransa kenan. Kuma za a tambaye shi kan samartakansa, ya yi abinan, sa'an nan da kuma faragarsa lokacin da wato shagali da ayyuka ba su dabaibaye shi ba, ya yi amfani da wannan. Wanda kuma hadisi ya nuna cewa ni'matani maghbunun fihi ma kathirun minan nas as-sihhatu wal faragh. Me yasa yace wadda baya da'awa in aka haɗu da shi, wadda ma ya haɗu da shin zai zama ba albarka cikin haɗuwansa? Saboda fa innahu yadhi'u alwaqt fil majarayat. Al majarayat suka ce wannan ba kalma ce ta abinan ba, kalma ce haka zaka iya cewa ba tsohon larabci bane, amma dai takan abinan cikin wato majara da jara, daga majara da jara aka hada wannan kalma din. Almajarayat kalimatu muhdatha wa hiya alhawadith wal umur allati jarat aw tajri ma'khudha min qawlihim jara majara, wa yuqalu kanat bainahum munazaratun wa majarayat yatulu sharhuha. To dai wannan kalmar kenan. Sa'annan wa yafsudul qalb, matsalolin da ake samu in aka haɗu da mutumin da ba zai tunatar da kai Allah ba, ba zai maka da'awa zuwa ga alkhairi ba, ba zai karantar da kai alkhairi ba, ba zai kwadaitar da kai kan da'a Allah ba, shine lokaci zai tafi a banza na farko. Na biyu kuma yafsudul qalbu, zuciyar mutane sai ya zama ya kaikashe, ya zama fasid, ya lalace. Saboda me? Ba a tunatar da kai zikiri wa Allah ba, balle ka ambaci Allah, balle zuciyarka ta rayu. Wa yafsudul qalb wa kullu afatin. Malam dan ya nuna hatsarin a zauna kawai ai ta taɗi, ai ta abubuwa, ba umurtan mutane da abun alheri na duniya ko na lahira, yace duk wata afa, duk wata matsala tadkhulu ala al-abdi, ga bawa, a ce ai wata matsala ga bawawa ne, fa sababuha daya'ul waqti wa fasadul qalb. Waɗannan abubuwa guda biyu, idan mutum ya ɓata lokacinsa, Ya tozarta lokacinsa, bai amfana da lokacinsa ba. Sa'an nan kuma zuciyansa ya zama ya kaikashe, zuciyansa ya bushe, zuciyansa ya zama fasid, ba salihi ba. To duk wata matsala da za ta same shi, sababinta shine ɗayan biyun nan. Ai zuciya ita ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza saluhat saluhal jasadu kulluhu, ala inna fil jasadi mudgha. Idan wannan tsokan da ke cikin jiki, wadda shine kuma jagora, ya zama ya inganta, ya zama salihi ba fasidi ba, zuciya kenan, to lallai mutum gaba ɗaya ya zama salihi. Idan kuma zuciyan ya zama fasid, ya lalace, kishiyan salihi, to lallai jiki gaba ɗaya, gangan jiki shi ma ya lalace. Don haka fasadul qalb da daya'ul waqt, wato akan same su ga mutumin da ba shi da albarka. Zama da wadda ba shi da albarka, wadda ba zai tunatar da kai Allah ba, zai haifar maka da ɓata lokaci, zai haifar maka da kaikashewan zuciya. Sa'an nan wata udu bi daya'i hazzihi min Allah, da ƙarshe sai mutum ya zama ba shi da wani rabo a wajen Allah subhanahu wataala. Saboda kamar yadda na ambata, za a maka tambaya kan lokacinka gaba ɗaya kai da shi, lalata shi kai aƙila da ƙala wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana, ko kuma aka yi amfani da shi a wannan ko a wancan. Wa nuqsani darajatihi wa manzilatihi indahu. Sa'an nan in mutum ya lalata lokacinsa, in ya je ya riski Allah, maimakon darajarsa ta kai martaba kaza ya shiga maɗaukakiyar aljanna ta ƙololuwa, to zai iya yiwuwa wannan ɓata lokacin da yadda aka samu ɓacin zuciya da lalacewan zuciya, in har bai kai, wato ɓacin zuciyan bai kai ya ma fitar da shi daga aljanna ba, to zai zama manzila da darajar da zai samu a cikin aljanna ba ita ce cikakkiya ba. Za a samu nuqsan darajatihi wa manzilatihi inda Allah. Malam ya ce wali hadha wassa ba'du shuyukhi, wani daga cikin maluma yayi wasiya ya ce wa mutane: ihzaru mukhalatata man tudi'u mukhalatatuhu alwaqt wa tufsidu alqalb, fa innahu mata da'a alwaqt wa fasada alqalb faratat ala al'abdi umuruhu kulluha. Malam yake cewa wani daga cikin magabata, wani daga cikin malamai yana cewa ku kiyayi, ku nisanci a hirɗinku da cakuɗa da zama da mutanen da cakuɗa da su ko zama da su ke ɓata wa mutane lokaci, bai tunatar da kai komi kan abin da zai amfane ka na duniya ko kuma lahirarka ba, ɓata lokaci kawai. Ihzaru mukhalatata man tudi'u mukhalatatuhu alwaqt wa tufsidu alqalb, wadda daga ƙarshe in aka yi ta waɗannan taɗuɗɗukan da maganganu marasa amfani, sai ya zama sun zama dalilin lalacewa da ƙaiƙashewar zuciya. Saboda matsaloli guda biyu ɗin nan, duk lokacin da lokacin mutum ya tozarta, ya zama bai amfana da shi ba, sa'an nan zuciyarsa kuma ya kaikashe ya lalace, to a nan duk maslahohin mutum in faratat ala al-abdi umuruhu kulluha, zai zama kenan duk wani abu na maslahansa tunda ya bata lokaci, da bai tsaya yayi wannan taɗin ba, zai je wani abu da zai amfani shi ko ya amfani al'umma. Kaga maslahohin ba su haƙƙaƙu ba, ba su samu ba, ba su tabbatu ba. Haka kuma daga ƙarshe abin da za a samu tunda ba ambaton Allah aka yi ta yi ba shine mai kaikashewan zuciya. Kaga lokaci ya tafi, sa'an nan zuciya ya kaikashe, ba a samu kusanci da Allah subhanahu wataala ba. Wa kana mimman qala Allahu fi, sai mutum ya samu kansa cikin waɗanda Allah yake gargaɗi wa manzonsa sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yake ce masa: wala tuti man aghfalna qalbahu an dhikrina wattaba'a hawah wa kana amruhu furuta. Allah subhanahu wataala ya ce wa manzonsa kuma kada ka yi biyayya, kada ka yi da'a ga wanda muka rafkanar da zuciyarsa, ya zama baya ambatonmu, wato ya yi nisa da ambaton Allah, sai ya zama zuciyarsa ta rafkana, ya zama ghafil. Nasoshi suna nuna mu yi ta ambaton Allah a zuci, mu yi ta ambatonsa a harshe, kada mu zama cikin gafalallu, kada mu kasance cikin gafalallu. Wadhkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa duna al-jahri min al-qawli bil ghuduwi wal asali wala takun min al-ghafilin. Kaga Allah subhanahu wataala yana ce mu ambace shi a zuci, mu ambace shi akan harshe, mu haɗa kuma harshen da zuci lokacin da muke ambatonsa, muna tunani kan abin da muke faɗa na ambato, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, la hawla wala quwwata illa billah da sauransu. Sa'annan kada mutum ya yadda ya samu kansa daga cikin gafalallu. Kaga wannan umumin mutane kenan. To nan kuma Allah subhanahu wataala ya keɓe manzonsa ya ce wala tuti, kada ka yi biyayya ga man aghfalna qalbahu an dhikrina, wadda Allah ya gafaltar da, ya rabkanar da zuciyarsa, ya zama baya ambaton Allah. Ta gefe guda matsala ta biyu, wata ba'a hawahu, Yake bin son zuciyarsa. Duk abin da kawai zuciyarsa ta gaya masa, sawa'un ya dace da yardan Allah ko bai dace ba, sau da dama ma abubuwan da ta gaya masa ya saba ma shari'ar Allah, kawai sai ya bi. Sabida akwai romo da zai samu cikin haka, sabida akwai abu na sha'awa ciki, shikenan kawai sai ya yi ittiba'ul hawa, wadda nasoshi da yawa sun hana bayan Allah bin son zuciyarsu. Allah subhanahu wataala ya ce kar manzonsa ya bi irin waɗannan mutanen, wadda daga ƙarshe wa kana amruhu furuta, sai lamarin irin waɗannan mutanen ya zama da maslahohinsu duk sun rasa su. Saboda idan suka ɓata lokacinsu a ƙila da ƙala, daga ƙarshe zai zama tun da lokacin ya tafi ba su yi amfani da shi wajen tabbatar da maslahar duniya ko maslahar lahira ba. Kaga kenan al'amarinsa ya zama furut, masalihu ta zama, wato maslahohinsa sun zama duk sun tafi a banza, saboda bai amfani da lokaci ba, bai kuma isa ya dawo da lokacin da ya gabata don ya amfana da shi a gaba ba. Malam bayan ya kawo wannan aya wadda a cikinta za mu ga ana maganan al-ghafla fil qalb da kuma ittiba'ul hawa, wadda kuma suke haifar da maslahohin mutane duk su ruguje. Sai yake cewa wa man ta'ammala hala hadha al-khalq, yana gaya wa dan uwansa a cikin sakonsa da ya tura masa, ya ce duk wanda yayi ta'ammuli, yayi nazari, ya tsaya yayi tunani kan halin wannan halittar da muke tare da shi, halin mutane, ya tsaya ya kalle su sosai, wajadahum kullahum, zai ga cewa mutane gaba ɗayansu illa aqallal qalil, sai kaɗan daga cikin kaɗan, sai kaɗan daga cikinsu. Wato in ka kalli mutane gaba ɗayansu, in ban da kaɗan daga cikinsu, za ka ga mimman ghafalat qulubuhum an zikirillah, zuciyansu ya gafala baya ambaton Allah. Wadda kuma irinsu ne Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa manzonsa daga ƙarshe, kuma umarnin da aka yi wa manzonsa umarni ne a gare mu cewa kada a yi musu biyayya irin waɗannan mutanen. Wala tuti man aghfalna qalbahu an dhikrina. Da zaka samu yawayan mutane sun rabkana, ba zikirin safe, ba zikirin dare, ba zikirin kwanciya, ba zikirin bayan sallah, ba zikirin shiga masallaci, ba zikirin fita daga masallaci, ba zikirin shiga kasuwa, ba mutane da yawa zaka samu rayuwarsu haka take gudana. Wannan fa a cikin musulman kenan. In kuma ka kalli abin ta fiskan kafirai, dama Allah subhanahu wata'ala yana cewa wa in tuti akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah wa ma aktharun nasi walau harasta bi mu'mini. Kaga waɗannan ɓangaren kafirai kenan. Yawancin mutane duk yadda kai burin su yi imani ba sa imani, kaɗan ne, qalilan ma tadhakkarun qalilan ma tu'minu. Shine abin da malam ya faɗa cewa wa man ta'ammala hadha hala hadha al-khalq, kaga ba yana maganar musulmai kaɗai ba ne. To in ka dawo kuma cikin musulman nan ma za ka samu mutane da yawa zukatansu sun rafkana, ba sa ambaton Allah kamar yadda Allah yake neman a ambace shi ambato da yawa. Ya ayyuhal ladzina amanu dhkurullaha dhikran kathiran wa sabbihuhu bukratan wa asila, da ayoyi da yawa da suke umarni da a samar da haka. Sa'an nan wattaba'u ahwa'ahum, zaka samu da yawa daga cikin halittu son zuciyarsu suke bi. Dama su dai waɗanda ba musulmai ba shine jagoransu, son zuciya, da duk abin da suke fahimtar maslahansu ne shine kawai abin ɗinsu, maslahansu ta duniya, son zuciyarsu kawai suke bi. Sa'an nan kuma in ka dawo cikin waɗanda suke nasabta kansu zuwa ga musuluncin nan ma zaka ga bin son zuciya. Ga aya ta ce kaza, ga hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza, amma sai ka ga mutum sabida wannan ko wancan, sabida wani abin duniya, sabida neman matsayi, sabida wannan manufan ko wancan, sai ka ga daga ƙarshe bai bi ayar ba, bai bi hadisin ba, ya bi abin da son zuciyarsa ta abin ɗinsa. Allah ya sauwaka. Sa'an nan wasarat umuruhum wa masalihuhum furutan, ay farratu fi ma yanfa'uhum wa ya'udu bi salahihim, washtaghalu bima la yanfa'uhum bal ya'udu bi dararihim ajilan wa ajila. A taƙaice a nan malam yana mana bayani kan wannan aya, yana ƙoƙarin tsarge ta ya fito da hikimomi da abin da darusoshi da ya kamata a fahimta daga ayar. Yake cewa yawan halittu zaka ga zuciyansu ya gafala ga zukatansu sun gafala ga ambaton Allah. Na biyu sun bi son zuciyan, sa'an nan sai lamuransu sakamakon matsaloli guda biyun nan da suka samu kansu a ciki sai suka lalace musu, ba su amfana da abubuwan da ya kamata su amfana da su ba. Ya ce furutan ɗin nan ai farratu fi ma yanfa'uhum, wato sun yi sakaci, ba su aikata abin da zai amfanar da su ba, ba su aikata abin da ya'udu bi salahihim, idan suka aikata su zai zama dalilin gyaruwan halinsu.
Allahumma aslih ahwalana. Sa'an nan washtaghalu bima la yanfa'uhum, sun shagalta da aikata abin da ba zai amfane su ba ko a nan duniya ko kuma a gidan kiyama. Bal abubuwan da ma da yawa daga cikin halittun suke aikatawa ya'udu bi dararihim, yana cutar da su masu aikata su ajilan, ko a wannan rayuwa da muke ciki ko kuma ajilan a kiyama. Kaga malam ya yi ƙoƙari wajen tsarge wannan aya ga ɗan uwansa, ya ce wa ha'ula'i qad amara Allah subhanahu rasulahu alla yuti'ahum wala tuti'. Kaga Allah subhanahu wata'ala ya umurci manzonsa cewa kada yayi biyayya ga irin mutanen nan. Zuciya ya rabkana ga ambaton Allah, sa'an nan kuma sun bi son zuciyansu. Fata'atur rasuli, a matsayina na mai da'awan biyayya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kowane musulmi yana tutiyar cewa shi ɗin nan mai biyayya ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ko ina biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ba zan yi biyayya ga waɗanda Allah ya ce manzon sa kare musu biyayya ba. Fata'atur rasuli la tatimmu illa bi adami ta'ati haula. Duk wadda in kai masa biyayya zai bata maka lokaci, zai sa zuciyanka ya kaikashe daga ambaton Allah, ya zama baka yi ko kana nisantan haka. Sa'an nan kuma in ka masa biyayya daga ƙarshe za ka zama kawai son zuciyanka kake bi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kada manzonsa ya masu biyayya. Mu kuma da ayoyi fiye da 90 suka umurce mu mu yi biyayya, afuwar fiye da 30 suka umurce mu mu yi biyayya, kamar yadda Imam Ahmad yake ambatawa wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam, wa ati'u Allah wa ati'u rasul, ya ayyuhalladhina amanu ati'u Allah wa ati'u rasul da sauransu. To mu kuma da aka ce mu masa biyayya, ana umurtan mu kenan mu masa biyayya wajen rashin yin da'a waɗannan mutanen, wajen rashin zama da su, wajen rashin ɓata lokaci da irin waɗannan mutanen. Sai ya zama kamar yadda shi aka hana shi jin maganansu, to mu ma ba ruwanmu da duk mutumin da zai ɓata mana lokaci, ba amfanin duniya ba amfanin lahira. Fa innahum innama yad'una ila ma yushakiluhum min ittiba'il hawa wal ghaflati an dhikrillah. Saboda in ka zo kana musu biyayya, kana tare da su, kana zama da su, daga ƙarshe abin da dai zai samu shine za su kira ka ne da harshen su ko kuma da aikin su cewa ka rinka aikata irin abin da suke aikatawa. Me suke aikatawa? Shine bin son zuciyansu da kuma rafkana ga ambaton Allah. Duk mutumin da ka riƙe wannan ka'idar, duk mutumin da saduwa da shi da zama da shi ba zai amfanar da kai a duniya ko a lahira ba, babu amfanin ka je ka zauna da shi. Allah subhanahu wa ta'ala a ayoyi da yawa yana magana akan wa idza ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina fa'arid anhum hatta yakhudu fi hadithin ghairi. Wani gu fala taq'ud ma'ahum innakum fala taq'udu ma'ahum innakum idhan mithluhum inna Allaha jami'ul munafiqina wal kafirin fi jahannama jami'a. Ayoyi dai da dama suna nuna duk wadda ba za ka amfana da shi ta ɓangaren duniya ba ko ta ɓangaren lahira, bal la'alla ma cutuwa za ka yi in ka zauna da shi, to ba ruwanka da shi. Malam ya ƙara haske da bayani ya ce wal ghaflatu anillahi wad daril akhirati mata tazawwajat bittiba'il hawa tawallada ma bainahuma kullu shar wa kathiran ma yaqtarinu ahaduhuma bil akhari wa la yufariqu. A cikin ayan an ambaci abu guda biyu, aghfalna qalbahu an dhikrina wattaba'a hawa. Yace to al ghaflatu anillah, mutum ya zama ya rabkana baya ambaton Allah, ba Allah cikin lamuransa, kawai rayuwarsa yake yi, ya ci ya sha ya faɗi ya yi barci ya bi matarsa, ya zama kawai shi rayuwarsa kenan, ya rabkana ba Allah cikin lamarinsa. Sa'an nan babu tunanin gobe kiyama, gidan da za a titse mutane a musu me sakayya kan abin da suka aikata a wannan gida, gidan aiki duniya. Wato gafala gabarin Allah, gafala gabarin tunanin gidan lahira. Duk lokacin da hakan ya kasance tare da kuma son zuciya, bin son zuciya, wani daga cikin bayan Allah ba ruwansa da lamarin Allah, ba ruwansa da lamarin lahira, ta gefe guda kuma sai Allah ya ƙara jarrabansa da bin son zuciyarsa. Ba wani abu da zuciyarsa za ta ce masa yayi face kawai ya mata ɗaya yayi, sawa'un zai yarda da Allah ko kuma zai fusata Allah. In abubuwa guda biyun nan suka faru, tawallada ma bainahuma kullu shar, dukkan sharri yana haihuwa ne daga haɗuwan abubuwa guda biyun nan. Kuma sau da yawa a cikin nassoshi, cikin ayoyi guda biyun, wato ambaton abubuwa guda biyun yakan zo Ko kuma a rayuwar mutane, ɗaya daga cikinsu yakan jawo ɗaya. Wa kathiran ma yaqtarinu ahaduhuma bil akhari wala yufariqu. Yanzu a cikin wannan nassin an haɗa maka bin son zuciya da kuma rafkana ga barin ambaton Allah, sawa'un a zuci ko kuma a harshe ko kuma tare, ya zama bawa baya yin wannan. Sa'annan kuma ya rafkana, baya ambaton ko baya tunani akan gidan lahira. Kaga cikin aya ɗaya an haɗa maka su. To haka kuma a halin mutane, ɗayan yakan jawo ɗaya. Duk mutumin da Allah ya jarrabe shi da bin son zuciyarsa, duk abin da ya masa kawai, to ta gefe guda kuma wannan ɗin zai iya haifar masa da me? Rabkana ga barin ambaton Allah, wadda da ambaton Allah yakan zo masa a zuciya lokaci bayan lokaci, zai hana shi bin abin da zuciyarsa yake so. Yanzu barawo, a zuciyarsa ne ta ce masa ya ɗauki abin nan da ba mallakansa ba. Yanzu wadda ya biye sha'awarsa ya je ya yi zina, zuciyarsa ce ta ja shi ya bi son zuciyarsa, ya bi sha'awarsa. To shikenan, idan haka ya kasance tare da wannan ko da wancan barawo ko mazinaci, lokacin da ya yi wannan aika aikan, kaga da a lokacin da ya zo yin wannan laifin, girman Allah da ambaton Allah da tunani kan Allah da tunanin lahira ya zo masa, to da ya hana shi aikata wancan laifin, ya hana shi aikata laifin. A taƙaice, sau da yawa dai kasiran ma yaqtarinu ahaduhuma bil akhar wala yufariqu. Allah ka kiyashe mu. Malam yake cewa wa man ta'ammala fasada ahwalil alami عموما وخصوصا وجده ناشئا عن هذين الأصلين، فالغفلة تحول بين العبد وبين تصور الحق ومعرفته والعلم به، فيكون من الضالين، واتباع الهوى يصده عن قصد الحق وإرادته واتباعه، فيكون من المغضوب عليهم. Yace ka sake kuma nazari cikin halin, wato rugujewan halin mutanen duniya. Idan ka yi wannan tunanin, za ka gane cewa abubuwa guda biyun nan su ne sababin ɓatansu. Wa man ta'ammala fasada ahwalil alami, duk wanda ya zama fasid, ya zama lalacecce, ba salihi ba, ya zama baya bin addinin Allah, ya kama abin da yake yi na Yahudanci ko kuma Kiristanci ko wani abu makamancin wannan a yau misali, ina nufin bayan turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma ya kama wani abin da ya lalata shi, wani addinin daban ba dai addinin Musulunci wadda tsira yana nan ne cikin binsa shi kadai ba, ko kuma ka duba dalilin da ya sa wannan bawan Allah ko waccar baiwar Allah ta lalace ko ya lalace. Yana so ka yi tunani cikin me ya jawo gurɓatar halin yawa-yawan mutane a gaba ɗayansu ko kuma a ɗaiɗaikunsu. Idan ka yi haka, waje da hu, za ka gane sababin cewa nashi'an ya samu ne, ya haifu ne an hazainil aslai, saboda an samu bin son zuciya, an samu rafkana daga tunani akan Allah ko kan kiyama ko kuma ambatonsa. In aka samu biyun nan haɗuwansu, ko kuma wannan shi ɗayansa ko kuma wancan shi ɗayansa, shi yake haifarwa mutane a dunkulensu ko kuma a ɗaiɗaikunsu lalacewan halinsu. Falghaflatu, saboda gafala, ita dai gafala tahulu bainal abdi wa baina tasawwuri al-haqqi wa ma'rifatihi wal ilmi bih, ita ce take shiga tsakanin bawa da kuma tsakanin yayi tunani kan gaskiya, ya san gaskiya. Wato gafala ita take kai mutane zuwa ga haka. In ya gafala, zai ma kasa gane sababin da yasa aka halicce shi. Gashi dai Allah ba shi hankali, to amma in ya bi wannan rafkanar da ya samu kansa ciki, kawai shi kenan sai ya zama faɗi tashinsa akan neman tuwo ne kullum, ba addini gaba ɗaya a rayuwarsa. Bayan Allah ya halicce shi don bauta, amma in ya zama gafili rafkananne, to shi kenan in ya tashi buga-buga ne kawai na neman tuwo tun daga tashinsa har zuwa lokacin da Allah zai kawo masa barci da daddare. Da daddare kuma ya yi barci, da safe ya tashi haka, sai rayuwar duk ta ƙare haka. Kaga gafili kenan, gaba ɗaya baya tunanin Allah, baya tunanin menene sababin ma da yasa aka halicce ni, baya tunanin kuma shin abubuwan nan da nake yi za a min tambaya a kansu, za a titsiye ni, zan mutu in koma kabari, zan tafi in je gidan sakayya. Saboda me? Yana cikin gafala. Wannan kuma shine dalilin da yasa Nasara suka samu kansu akan me? Kan halin da suka samu kansu. Fa yakunu min Min ad-dallin. Sai kaga mutum in dai har ya gafala din, to gafalarsa ta shiga tsakaninsa da tsakanin wato fahimtar gaskiya da kuma sanin gaskiya, balle kuma a ce ya aiki da shi. Bai ma gano gaskiyan ba, balle ya aiki da shi. Sai ya ɗauka rayuwar sannan kawai ya ci, ya sha ne, ya bacci, ya tashi, shikenan. Bai yi tasawurin don me yasa aka halicce shi ba. Kaga in yi haka ko sai ya samu kansa cikin abdallun, batattu, sun bace. Me ya kai shi zuwa ga haka? Saboda gafala. Wattiba'ul hawa, shi kuma bayan mutum ya gane abu, ya san shi, sai ya ƙi ya bi daidai din, sai ya bi kawai abin da zuciyarsa ta karanta masa saɓanin daidai din, saboda yana ga daidai din kaman ba maslaharsa ta duniya bace ba ko maslaharsa ta kusa bace. Shi a karan kansa ya gane sata ba abu ne mai kyau ba, a ga ya gane munin sata, kuma ya gane zina ba abu ne mai kyau ba, saboda baya so a yi wa ‘yarsa ko a yi wa mahaifiyarsa ko a yi wa ‘yar uwarsa. Su kaga ya gane hatsarin wannan aiki ɗin, amma ta gefe guda in ya bi abin da wato sha'awarsa ta abin ɗinsa, shikenan sai ya ɗauke wancan dukiyansa, sai kuma ya je ya lalata da wancan. Ko kuma ya gane cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaskiya ne, manzo ne daga Allah, amma sai ya ƙi bin sa sakamakon yana tsoron in ya bi shi wadda suke masa biyayya, Yahudu da suke kewaye da shi, kamar dai lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake garin Madina, an samu da dama daga cikinsu sun san cewa shi manzo ne daga Allah, sakamakon abin da suka karanta a littattafansu na albishir da zuwansa, sa'an nan da yadda kuma alamomi da aka ambata duk ya bayyana tare da shi. Kaga sun san gaskiyan. Allazina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Kaga sun san shi Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda mutum yake sanin ɗansa. Sai Allah ya ce amma da dama daga cikinsu kuma suna ɓoye gaskiyar. Kaga gaskiyar ta bayyana masa, to amma sai ya ga idan ya bi shi, la'alla jama'a nan da suke tara masa abin da suke tara masa za su daina, shikenan wannan sai ya sa ya ƙi bin gaskiya. Wattiba'ul hawa yasudduhu an qasdil haqqi wa iradatihi wattiba'i. Shi son zuciya, bayan mutum ya gane gaskiyan ne sai ya bi son zuciyansa, sai son zuciyan ya hana shi bin gaskiyan, ya hana shi aiki da gaskiya. Fa yakunu min al-maghdubi alaihim, sai ya zama daga cikin waɗanda Allah ya yi fushi da su, su ne Yahudu kenan. Wa amma al-mun'amu alaihim, amma waɗanda Allah ya yi musu ni'ima, fahumul ladhina manna Allahu alaihim bi ma'rifati al-haqqi ilman wa bil inqiyadi ilayhi wa itharihi ala ma siwahu amalan. Akwai waɗanda Allah ya musu ni'ima, su ne wadda suka yi ƙoƙarin gane gaskiyar, sa'an nan bayan sun gane ta suka danne zuciyarsu suka bi ta. Sun haɗa abu guda biyu, sun samu ilimi, sa'an nan kuma sun yi aiki da ilimin. Waɗannan kuma su ne musulmai. Wa ammal mun'amu alaihim, waɗanda Allah ya musu ni'ima, fahumul ladhina manna Allahu alaihim bi ma'rifati alhaqq ilman. Ta ɓangaren ilimi sun gano gaskiya, sun yi ta bincike, sun gane cewa ba kawai an halicce su ne haka kadai, haka kawai ba manufa ba, akwai hikima. Hikimar shine su bauta ma Allah. Bayan sun gane haka, wa bil inqiyadi ilaihi wa itharihi ala ma siwahu amalan, ta ɓangaren aiki kuma sai suka ɗauki gaskiyan ko da tana da ɗaci, gaskiya tana da ɗaci, suka yi aiki da shi, suka danna zuciya. Wa ha'ula'i humul ladhina ala sabilin naja, su waɗannan kaso na uku su ne suka tsira. Wa man siwahum ala sabilil halaki, su kuma waɗancan wadda ba su gano gaskiya ba kamar Nasara sun ɓata. Haka kuma wadda bayan sun gano gaskiyan kamar Yahudu, sun gane Annabi sallallahu alaihi wasallam gaskiya ne, saƙon da ya zo da shi na littafin Alkur'ani da hadisansa gaskiya ne daga Allah ne, amma suka ƙi sa, waɗannan dukkan su kuma suna kan hanyar bata. Wali hadha amarana Allah subhanahu an naqula kulla yawmin wa laylatin iddata marrat ihdina as-siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Shi yasa Allah yake umurtar mu cewa koyaushe mu roki Allah ya shiryar da mu madaidaiciyar hanya. Madaidaiciyar hanya kuma ita ce siratal ladina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin. Hanyan annabawa, hanyan siddiqai, hanyan salihai, hanyan shahidai. Shine kuma a nan koyaushe mutum a cikin sallan sai yake cewa ya Allah ka shiryar da ni hanyar annabawa da siddiqai da salihai da shahidai. Ya Allah kada ka shiryar da ni zuwa ga hanyar al-maghdubi alaihim, waɗanda kai fushi a gare su, ko kuma Yahudu kenan. Haka kuma kada ka shiryar da ni hanyar batattu ad-dallun an-nasara, ko kuma wanda ya bi irin turbarsu. Akan wannan aya sukutum malami Ibn Taymiyyah, malamin wannan malami wato Ibn al-Qayyim, ya rubuta littafinsa da ya nuna mana cewa iqtida'u siratil mustaqim mukhalafata ashabil jahim, cewa sai mutum ya saba wa Yahudu, sai ya saba wa Nasara kafin a ce ya bi hanyar Allah.
Wato shiryayyar hanya ko kuma daidaitacciyar hanya da Allah subhanahu wata'ala yake son bayi su rayu akanta. Muna roƙon Allah ya ji tausayin mu, ya rayar da mu akan wannan hanya, ya kashe mu akanta. In mun zo za mu tashi daga wannan gaba. Wallahu alam, wa sallallahu wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
من حبي له أخشى.
حياتي كلها لله.